Da so samu ne in samu wacce ta san wanka, wacce ta san eya ne da ka ganta za ta shige ranka.
Eh, in fa kin samu.
Ta nan na tsaya. Ta haka yake, masu kallon mu da sauraron mu, barkan mu da zuwa wannan rukuni na tattaunawa da fitattun jarumai. Khadija Hassan Sani shine sunana. Da haka nake cewa ku biyo ni domin kasancewa da bakon namu a yau. To haka yake, barkanmu da dawowa masu kallon mu da sauraron mu. Khadija Hassan Sani shine sunana. Kuma kamar yadda kuka sani, a wannan shiri mukan shiga sako da lungu domin zaƙulo muku abubuwa da za su sa ku nishaɗi. Da haka yau na kawo muku wani babban bako a wannan ɗakin namu na gabatar da shirye-shirye a kuma wannan shiri na Duniyar Nishaɗi. Ta barka da shigowa.
Barka dai. Barkanmu dai.
An iso lafiya?
Alhamdulillah.
To a masu kallo da saurare da sun ji yadda muka shigo, sun ɗau hanyar fahimtar wane ne, amma za mu so da yake aka ce waƙa a bakin mai ita Ta fi daɗi.
Ta fi daɗi ko?
Da wa muke tare?
Eh to, sunana Abdulrahman Usman Baba Fategi Samanja, wanda aka fi sani da T-Swag.
To haka yake, T-Swag, barka da shigowa.
Na gode.
T-Swag, da yawa al'umma sun san wane ne T-Swag. Sai kuma na ji ka ce Fatake na faɗa.
Patigi Samanja.
Ok, Patigi Samanja.
Eh.
Ban fahimci wannan magana ba. Shin Samanja da muka sani ko dai wani Samanjan ne?
Eh to, ni dai yaran Usman Baba Fategi Samanja ne.
Samanja namu.
Mazan fama.
A mazan fama ka. Ta haka yake, a barka da shigowa. Da yake an ce yawan gaisuwa ya fi yawan faɗa.
Haka ne.
T-Swag. Duk wanda ya san T-Swag ya san mawaƙi ne.
Haka ne.
Amma wasu suna kallon waƙar dai ba su san bambancin waƙar T-Swag da wasu waƙoƙin ba.
Haka ne.
Shin ya waƙan T-Swag ya bambanta da na sauran mutane?
Eh to, kin ga babana tsohon ɗan drama ne. So ni style ɗin music ina is comic in music. Shine style ɗin music ina da nake.
Idan aka ce comic in music, mu Hausawa ne.
Comic kamar babana, kin ga shi irin fina-finan da yi.
Eh, irin dai na ban dariya.
Na ban dariya.
So kai ma waƙar dai a haka take.
To ni kuma ni ban da daman da zan yi acting.
Eh, sai ka ce kai kuma bari ka ba da.
a movie, sai na ce bari in sa shi ni kuma a cikin waƙa.
Eh, so kai ma dai waƙar taka a haka take.
Haka ne, to shine style ɗin waƙa.
To a T-Swag, daga sanda ka fara zuwa yanzu za mu iya cewa sun an kai kimanin shekaru nawa kana wannan aiki na waƙe-waƙe?
Eh to gaskiya zai kai shekara 11 zuwa 2.
A wannan harka ta waƙa. Wow. Shekarun da yawa.
Wallahi an daɗe.
Ba mu fara sanin T-Swag ba. Ko ko in ce al'umma ba su ko ko in ce al'umma ba su fara sanin T-Swag ba.
Ba su fara sanin T-Swag ba.
Sai a wata waƙa wadda muka shigo da ita, wato Da So Samu.
Haka ne.
A an auri wacce ta san
San wacce ta san wanka.
Yawwa, wacce ta san iya ne.
Da ka ganta za ta shige ranka.
Ya mu'amalan T-Swag da wa'annan mawaƙan da aka yi wannan waƙar haɗakar?
Eh to, gaskiya mun taso ne tare gaba ɗaya saboda iyayen ma sun taso tare ne, abokan juna. So mun taso tun muna ƙanana muna ganin ana waƙa a studio. To tare muka girma, muka yi islamiyya da sauransu, sai muka taso tare. To at a point kowa ya girma, sai kowa ya yi yake yin music daban. Amma kuma wani zubin mukan haɗu gaba ɗaya sai mu yi cypher.
Sai ai kamar yadda ake yi. Shi wannan waƙa na Da So Samu Ne. Mai ya baku sha'awa ko kuma mai yasa kuka ƙirƙire ta? Masa'udin dai wannan, me yasa aka ƙirƙira wannan waƙar?
Eh to, waƙa ta Da So Samu ne. Kin san yanzu yanda stick ɗin da ƙasar nan take ciki. Kowa na da buri.
Gaskiya ne.
Kowa na abin da ya dame shi.
Haka ne.
To ni da so samu ne, ni yanzu a wannan da ake wannan zafin nan da ranan nan inda Najeriya take ciki, ni in samu wacce ta san wanka, wacce ta san iya ne, na ganta ta shige raina. Ke na tambaye ki, ke yanzu da so samu ne, me kike so ki samu?
To ni da so samu ne.
A yanzu. Ba ki da matsala, ba ki son komai kenan.
Na da so samu ne, a ƙasar ɗan adam yana da buri da yawa kamar yadda ka ce.
Sosai.
So nawa burin da an lulluɓe ta, tana cikin bakan leda. Eh, so kai dai kawai dan nishaɗi, idan na fahimta, aka yi wannan waƙar ta Da So Samu ne.
Sosai.
Waƙoƙinka Kamar yadda muke yawan ganin waƙoƙinka, wato videos ɗinka kenan, mukan ga waƙoƙin kamar yadda ka ce Conics Music irin abubuwa ne na ban dariya daban irin da yi nishaɗi da sauransu. Me yasa ka zaɓi wannan ɓangaren? Bacin ga wasu ɓangarori da dama wanda al'umma da dama za su amfana, sai kuma ka zaɓi wannan ɓangaren.
Eh to, ni na tashi da irin passion.
Da san abu.
Kuma in zan rubuta, a'a, passion da son music.
Shine nace da san abun.
Yauwa, to in na zo zan rubuta waƙa na, abin da ke zuwa mun shi nake rubutawa. Duk impression da ya zo mun shi nake rubutawa.
Shi zaka. Eh, kamar idan Idan na tuna can baya akwai wani waƙa ko muna jin yunwa ne ko na manta.
Music ina kenan. Ok, na azumi.
Eh. Sai a hankali. So dai irin wa'annan waƙoƙin dai suna burge ka. So kai kuma kawai dai baba na can yana ba da nashi ta gefen can, kai kuma ga gefen da kai.
Kawai na tashi ne Ba tsufa ma ai, tun lokacin ma na kafin ma ya daina acting.
Gaskiya kamar yanzu dai baba ana gida.
Ya zama mazan cin tuwo da
Ba mazan fama ba kuma.
Duk ma da lafiya wallahi tallahi.
To Allah ya bashi lafiya.
Amin.
To wato T-Swag, ina aka samu ita wannan T-Swag?
Eh to, Patigi sunan garinmu ne a Kwara State. Ba wani abu nufi ne. So akwai wani malami na Islamiyya, malamin Arabiya ne. Yana yawan kiran sunana da Patigi, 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 Patigi. Sai zo ya koma ce min Tegi.
Tegi.
Akwai wanda yake kira na Tegi ya yanzu.
To,
Na Islamiyya. Ya zai koma ce min T-man.
A'a, duka malami irin ya fahimci cewa dai.
Ina irin tsafta nake da shi sosai. Zan wanke wannan ɗina uniform ina in goge shi tas. To yana shigo aji ya gani zai fara T-man.
Shi kanshi malam abin na ba shi sha'awa.
Ɗora min T-Swag.
A'a, shikenan kawai kai ma ka tafi da ita.
Na haƙura, to ya zan yi?
Gaskiya ne. T-Swag, idan aka ce waƙoƙi irin naku na yanzu da ake yi, akwai abubuwa da dama a cikinta. A wanda wasu waƙoƙin da muka sani kamar waƙoƙin soyayya da sauransu, zaka ga abu ne wanda kawai wani ma zaka iya tashi, musamman ka tashi cikin dare kai rubuce-rubuce na waƙoƙi irin na soyayya da sauransu. Shin ya naku yake? Abu ne wanda kawai misali a matsayina na T-Swag, na san abin da nake so yana kwakwalwata da sauransu, da na je studio kawai zubo ta zan yi, ko kuma kukan bi wannan hanyoyin da za a bi wanda idan mai sauraro ko mai kallo ya kalli waƙan zai san cewa eh, wannan waƙa ce, har ma ya iya jin ta ya fahimci mai ake yi?
To eh, artist da yawa, mawaƙa da yawa suna rubuta waƙa ne su ji kiɗa sannan su recording, mafi yawanci mu. Amma ni tunda na fara waƙa na, amma zan rubuta waƙa yanzu zan je studio, ina zuwa zan recording, zan ji kawai bai mun ba. Duk lokacin da zan recording, lokacin vibe ɗin ke zuwa mun na music da zan rubuta.
Da ka shiga studio kai a nan lokacin waƙoƙin suke zuwa.
waƙoƙina. Saboda akwai yara da yawa da na aiki da su, duk sun gani, kowa was surprise. Ni irin baiwa da Allah ya min kenan, in dai zan zauna a gida rubuta waƙa ko na je recording din shi, zan ji kawai bai mun ba duk yanda ya daɗi. To wanda ya zo min a lokacin kawai shi nake rubutawa sai na recording.
Sai a yi shi. So yadda kai kuma naka baiwan Allah ya baka kenan.
Inda ya zo haka nake ba da ni.
So haka yake, masu kallon mu da sauraron mu, kuna bin musadda a hankali inda tattaunawa ta mu take gudana da fitaccen mawaƙin nan na barkwanci, wato za mu iya cewa Hausa hip hop.
Ya Hausa.
Okay. Mawaƙin nan na Hausa hip hop kuma wato waƙoƙinsa idan kuka duba kamar yadda ya ce a barkwanci suke tafiya. Wato T-Swag. Khadija Hassan Sani nake cewa za mu ɗan je mu ɗan ji kaɗan daga cikin waƙoƙin T-Swag, wato irin baiwan da Allah ya basa. Da zarar mun dawo mu ɗaura daga inda muka tsaya.